Babu wani aiki babba a wajen Allah wajen rubuta shi cikin littafi. Dukkan kankancin aikinka idan ka yi, za ka tar da shi cikin littafinka. Duk girman aikinka idan ka yi, za ka tar cikin littafinka. Shi yasa Allah ya ce dukkan wanda ya aikata kyakkyawan aiki gwargwadon ƙwayar hatsi, Allah ya ce a gobe kiyama zai gan shi cikin littafinsa. Wanda ya aikata mummunan aiki gwargwadon ƙwayar hatsi, Allah ya ce zai gan shi cikin littafinsa matuƙar bai tuba ba. Shi yasa wani wajen Allah ya ce mujrimai da fasikai da kafirai ce mali hadal kitab, wai me ne wannan irin littafi ne? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Baya ɓoye mummunan aiki duk kankanta sa sai da na gan shi cikin littafin nan. Hakan nan duk girman aiki sai daga cikin littafin nan. Hakan nan kyawun ayyukan ma duk girma sai daga cikin littafin nan. Hakan nan danganta sai daga cikin littafin nan. Allah madaukin sarki ya tabbata mana da cewa na daga cikin abin da zai taimaka mana wajen tsirar da kanmu bayan mu mun tsira shine mu tsiratar da iyalanmu. Shi yasa Allah ya ce ya kun ɗaukar imani, ku anfusakum. Allah ya ce ku tseratar da kawunanku wa ahlikum da iyalanku naran. Allah ya ce wutar jahannama. Dan adam jikin shi ba zai iya ɗauka ba saboda Allah ya san zafinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wutar duniya da muke gani kaso ɗaya ne cikin 70 na wutar lahira. Da aka samu wutar lahira sai aka gutsura ta gida ɗaiɗai har gida 70, aka sa ta a teku so ɗaya, so biyu har so bakwai. Ta huce ta yi sanyi kalau, sannan aka ba mu muke yin girki da ita. Allah ya san adam ba zai jikin shi ba zai juran wannan wutar ba. Allah ya ce kuma ka'ida shine idan aka sa mutum cikin wuta yakan ƙone, in ya ƙone fata shi takan ƙone, in fata shi ta ƙone zai yi ba zai ji zafin ba. Allah ya ce a cikin wutar jahannama ba haka ba ne. Idan wannan fata ta ƙone, baddalnahum juludan ghayra hali yazuqul azab. Allah ya ce za mu canza wa 'yan wuta wata fatar daban sai su ci ga ɗanɗanon azaba sama da azabar da aka musu a baya. Duk wanda bai ji tsoron Allah ba, Ubangiji ya masa tanadi mummuna. Allah ka kiyashe mu.